Da ya tashi daga nan kuma sai ya yanki hanya alaihi salam wacce za ta kai shi Jamratul Aqaba. Ana ce da shi Jamratul Shajara a lokacin, akwai bishiyoyi a gurin da yawa. Sai ya je nan, yana zuwa nan alaihi salam sai ya jifa a cikin baɗan alwadi, daga cikin kwarin ya tsaya alaihi salam. Yanzu duk ba za a iya gane wannan ba saboda da an sarce gurin, an yi gyara na zamani, kawai fili ne haka. Sai ya ɗauki tsakon kwani guda bakwai kamar tsakuwar arankas. In ya ɗauka haka, kowace yukabbir ma a kulle hasati. In ya haka sai ya ce kabbara, sai ya jefa, sai ya ɗauki ta biyu sai ya jefa, sai da ya gama. Da ya gama kuma sai ya tafi manhar inda ake suka, shine ya soke taguwa 63 da hannunsa alaihissalam, 63. To sai da ya rasu a shekara 63 aka fahimci a iya adadin shekarunsa a shi'i. Sannan kuma guda 37 sai ce na Ali dan Abi Talib so ka wakilce ni kai kuma ka soke, tunda na tarayya da kai a hadayar. Shikenan. Shi kuma sai na Ali radiyallahu anhu ya zo ya soke sauran 37 din. Annabi sai ya tarayya da shi a ciki. Sannan annabi sai ce to kowace taguwa a cikin ɗarin a gutsuro tsoka guda. Aka gutsuro shi a zuba su a tukunya ɗaya, a yi miya, a yi dafa tare da romo, aka yi ce a ɗebo, ya ce alzo, ya ci, shi ma ya ci, sannan aka sha roman, sannan aka ba kowa kuma. So da sai da ya ci duk gabaki ɗaya, sai da aka haɗa kowace da aka haɗa namanta. An ce lokacin da zai soke sun kowace ƙoƙari take tana tura yar uwarta, munna take zama zai annaba zai soke ta da hannunsa. Saboda aka yi raba musu kowace da aka gutsura namanta aka saka a cikin tukunya ɗaya, ya sha roman ya kuma ci nama alayhi salatu wassalam.